Ya kamata ki gaggawa.
Ba ni san batun nan da kake, gashi ka saka ni hawaye. Rabuwa da ni da kake sanyi, ji nake kamar ƴar maye. Ma'ana idan baka gane ba, ji nake kamar ƴar yaye. Kar ka bar ni domin Allah, roƙon da nake da ɗayuwa.
Na faɗa biki mini komai ba, yanzu gashi yayi wucewa. Yanzu gashi ke ce kika zo kina biɗan in yo yafewa. Tashi tashi je ki ƙyale ni, zana yo dubawa. Komai yayi farko ƙarshe nasa za ya zo cikin gaggawa.
Sannu fa.
Sannu da.
Ya kasuwa?
Alhamdulillah.
Ina fatan dai akwai kaya masu kyau ko sababbin zuwa.
Zainab! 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 Miƙo min fulan. Zainab! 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 Miƙo min ruwa. Ni ba kya ji sai a cikin ki? Kamar sani da zuwa. Ina fatan ka san me ka zo yi nan.
Ƙwarai da gaske, Alhaji Sani ne ya turo ni.
Barkanka da zuwa. Da fatan za ka bi umarnina da duk abin da nake so.
Insha Allah. Saboda dole ka yi biyayya ga duk mutum da kake aiki a ƙarƙashin shi.
Good, na ji daɗin hakan. Ka guje wa dukkanin wani masifata. Tunda ka san me ya kawo ka. Ina fatan za ka kiyaye.
Insha Allah.
Makullin da na baka yanzu shine yake tabbatar maka da ka fara aiki. Amma ina da dokoki ba zan faɗa maka ba yanzu sai ka fara tuƙa ne za ka ji su a kunnenka.
Ina maraba da jinsu, ina kuma jiransu.
Sai ka fara aikinka sannan zan sanar maka da su kamar da duk wani ma'aikaci yake ƙarƙashina nake ba shi umarni kuma yake bi. Ina fatan za ka kiyaye. Za ka iya ka tashi ka tafi. Amma ina so na faɗi maka gobe da safen Allah ya kai mu ƙarfe 7:15 ta yi maka a bakin gate. Kuma in ka zo ka tabbatar da cewa ka wanke motar nan ka goge ta, kai ma kanka ka yi wanka, ka tsaftace jikinka. Saboda ina so za mu fita da kai. Dan ban na so ko minti ɗaya ka ƙara.
Na barki lafiya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah, baba ya ne?
Kai dai alhamdulillah.
Me ya faru?
Ba wallahi wato aiki ne na samu. Aiki babba, aiki na mutunci. Irin aikin da zan iya kama gida a cikin wata ɗaya, in biya dukkanin wasu bukatuna a cikin wata ɗaya, har in karɓo ma 'ya'yana a gurin wancan muguwar matar.
Kai dan Allah ka bari.
Wallahi na gaya ma.
Gaskiya na maka murna.
Ai ka bari kawai.
Dan haka ma haka ake son namiji ya zanto ba rago ba, dan ba a maraya sai rago.
Ƙwarai da gaske.
Kai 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 kai. Congratulations bro.
Kamani, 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 kamani. Ai yanzu wato bacci nake so in yi da wuri, saboda so nake in tashi da wuri.
Eh.
Dan ba na so in karya mata alƙawari. Da zarar 6 ta yi ka tashe ni kawai.
Ah, ka gani biyar da rai ma zan iya tashin kafa.
Takardun ma sai na ce ka ansa? Haka a koya maka a gidanku? Daina kallo na! Ba na kallo na ba? Kofar ma sai na buɗe da kaina kenan ko? Wai me ke damun ka ne? Ina kana da problem. Buɗe min ƙofa da Allah.
Iftila'i,
Dokokina.
Magana ke ne?
Ni da waye a cikin mota?
Mu biyu ne, amma na ɗauka waya kike ne.
Dokokina suna da wuyar bi, amma idan ka bi su, za ka samu sauƙi. Ina so ka koyi zama shiru a rayuwa. Ba na son hayaniya, wa ya sa ka kunna rediyo? Har in ina so maka kunna min ni zan faɗa maka, kuma faɗa maka irin kaset ɗin da nake so ka kunna min. Don haka ya kamata ka gane, ka kiyaye.
Saminu!
Oh my God! Ah! Wannan wani irin rashin hankali ne. Ya zai muna tafiya kana tuƙi kuma kana ɗaukan waya?
Ai da baki sanar da ni cewa babu ɗaukan waya ba ne.
Ina so ka gane cewa ni ba halin 'yan Najeriya gare ni ba. In muna tafiya da kai, ka daina ɗaukan waya.
Amma dama abin da nake so ki sani shine mutanen Najeriya ba kamar yadda kowa yake ɗaukan su ba ne. Ba duka ba ne aka taru aka zama ɗaya. Akwai na kirki, akwai na tsiya, amma na kirkin sun fi na tsiyan yawa.
Wai kai waye ne? Kuma wai kai wani irin mara hankali ne? Na faɗi maka ka koyi shiru, kuma ka daina kallo na. Sannan kuma ka daina kunna rediyo sai na cika kunna. Kuma ka daina amsa waya yayin da muke tafiya da kai. Amma zan so maka littafi na rubuta maka dokokina tunda ka kasa ganewa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Nake daɗe. Ta data ce aka ce a kawo.
Sannu.
A ranki daɗe, dama wata matsala ce nake so da kuma nake so zan gaya miki kuma nake ɗan jin nauyin yin bayani.
Ina jin ka.
Mai ɗaki na ce jiya ta haihu da daddare. Kuma gashi abun ya abun nan.
Je ka zan neme ka. Amma wa alaikum salam. Sanin da zuwa. Zauna.
Barka dai.
Yawa sannu.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ranke daɗe ya zuwa ne ki taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ki.
Me ke faruwa mama?
Yarinya ta aka kama da wani laifi wanda na tabbatar ƙarya ake mata.
Mama kin zo kawo ƙara kenan. To gaskiya in kina so na fahimce ki ya kamata ki faɗa min gaskiya abin da ke faruwa. Domin a samu hanyar da za a bi a toshe warakar da take ciki. Malam ji mana. Wai kai kullum sai na faɗa maka ka buɗe min ƙofa ka karɓi jakar hannuna?
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum.
A'a, a'a, Husna.
Dadi sannu.
Ummi. Yaushe kuka zo?
Dadi, yanzu ɗazu Baba Adam ya kawo mu.
Adam, ka burge ni amma. Wallahi kamar ka san babu abin da nake so in gani sai yaran nan.
Na lura da haka, shi yasa na je na ɗauko su da cewar kai ka bani izinin yin haka.
Amma na ji mamakin yadda aka yi ta yadda ta baka su haka cikin sauƙi. Ko dai ba ita ta baka su ba?
No, ba ta ƙasan ne. Sun yi tafiya da mijin da ta aura TJ, shine na je na ɗauko su.
Oh, TJ ta aura.
Eh.
So suna gidan tare da yaran kenan duka.
Gaba ɗaya suna gidan.
Okay. Ummi. Ummi. Ya na ga fuskan ki a daure, ko ba ki farin cikin ganin daɗi ne?
Dadi, ba za mu koma gidan Momi ba. Dukan mu take yi ko ba mu mata komai ba.
Duka?
Gaskiya Dadi, ni dai na gaji da gidan Momi, ko ba mu komai ba dukan mu take.
Tun da na ji Husna ta yi magana, to na tabbata akwai wani abu a ƙasa, saboda na san ba ta magana. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri Husna, in ku daina kuka. Insha Allahu ba da daɗewa ba zan ɗauko ku in dawo da ku gidana. Kun ji? Ku yi haƙuri, ku daina wannan kukan, kun ji ko?
Dadi, wai mijin Momi wai dan muna jin yunwa, Ummi ta yi magana shine yake dukan mu.
Ku daina wannan kukan, ku yi haƙuri.
Dadi, ita ma Husna har kneel down yake sa.
Adam, Adam. Da Allah idan ka tashi, kai ƙoƙari ka mayar da yaran nan yau. Tunda kun yi alƙawari da su akan za ka mayar da su a yau ɗin, to ka mayar da su, kada mu ja musu duka.
An fa gaskiya kamata ka je ka ɗauko yaran nan gaba ɗaya.
Wallahi duk ƙoƙarin da nake kenan. Shi yasa ka ga na haƙura na zauna a ƙarƙashin mace tana bani umarni yadda ta ga dama. Burina kawai in karɓo su in dawo da su hannuna.
Allah ya taimake ka kama.
Kai kullum sai ka ɓata min rai ne? Ba za gari Allah ba zai waye ba a yini sai ka karya doka na? Ba ka iya sa ka ne a salin? Ko ba ka ji na ne?
Hello Adam, ya aka yi ne? What? Aina? Gannan zuwa, gannan zuwa, gannan zuwa.
Na shiga uku. Wai kai wani irin banza ne? Wawa! Jaki! To yanzu ina za ka kashe su ka ji ka kai ni ne?
Ya ishe ki, kin gane ko? Ya ishe ki. Ɗanki ne ni? Haifa na kika ne ko me? Dan kawai na aiki a ƙarƙashin ki shikenan sai ki rinka gaya min duk maganar da kika ga dama. Allah ki haƙuri, kin gane ko? Ni ba ɗanki ba ne, kin gane ko?
Dole ka zama ɗana tana ƙarshe na kake. Kuma dole ka bi umarni na kamar yadda na faɗa maka tun farkon zuwanka.
Ina da matsala. Dole ne in je in gabatar da matsala ta. Haƙuri kawai zaki kawai gaskiya. A kawai.
Kawai ki wani ta ma mutane ihu kawai duk yanda kika ga dama kawai sai ka ci wasu 'ya'yanki.
Za mu je gida, za ka yi bayani abin da ka faɗa min yanzu.
Duka na zaki mun je gidan?
Ba duka ba zagi.
I'm sorry. I'm sorry.
Alright. Sai kin ji ni. Ki da gida zai ji. Na ce ba, in an jima ka je airport, kuma na ta sauka, ka ɗauko ta ka kawo ta gidan ƙawata.
To shikenan. Me yasa
Yaran TJ ne suka haka, har da Ummi masu mata.
TJ. Daga kai har ita ba ku da mutunci kuma ba ku san darajar ƙananan yara ba. Mu wallahi akan yaran nan da ni da ku sai dai ku kashe marasa mutunci kawai.
Lalle ka nuna mun kana da mutunci. Ka nuna mun ka gaji da zaman mutunci da kuma jin daɗin rayuwa.
Iftila'i, iftila'i.
Kai ne marar mutunci, babban banza. Jibe ka don mutuwar zuciya ka zubar da 'ya'yan ka je kana aiki a ƙarƙashin mace. Yarana wallahi kai da su har abada.
Iftila'i, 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 iftila'i.
Ba ku ji ciwo ba? Ka san ban da kuɗi, ina kake da kuɗin da zan iya biyan kuɗin asibitin nan?
Na ce ba, ka tafi da motar nan saboda ka sami sauƙin abubuwa.
To na gode.
Kar ka damu. Kamal, na ce ba, dan Allah idan ba za ka damu ba in ka dawo, ka zo ina son ganin ka.
Ai har yanzu a ƙarƙashin ki nake. Zan dawo insha Allah.
Ai ka san abubuwa sun canza. Kamar na ɗauka ai ba za ka zo ba.
Ni sabaran ki daɗe. Dole zan zo.
Dama wasu maganganu nake so mu yi da kai, amma kafin mu fara, kamar ni ko ina so in tambaye ka, me ya raba ka da matarka?
Ba komai.
Yaranka nawa?
‘Ya'yana biyu.
Kana tare da su ne?
Da kin taimaka min bar wannan magana? Da ya fi min.
Ka taimaka ka faɗa min wani abu, saboda
Mu bar wannan magana idan har kina so in kasance cikin farin ciki.
me yasa baka so ka faɗa min wani abu da ya shafi rayuwarka?
Ba na son tattauna duk wani magana da ya shafi harkan gidana da koma wane ne. Saboda haka da za ki taimaka mu bar wannan magana da ya fi mun kwanciyar hankali. Da Allah mu bar magana.
Haka ne, ni ma kuma bana so na ga wanda nake tare da shi yana cikin wani hali. Da za ka taimaka ka faɗa min abin da ya shafi rayuwarka, mai yiwuwa ko zan iya taimaka maka.
Har yanzu ina kallon ki a matsayin uwar gijiyata. Ba na so musu ya sa wani kaso na mutuncin da nake kallon ki da shi ya zube ko kaɗan ne. Allah mu bar wannan magana. Idan akwai wata magana da take da muhimmanci ne, amma ba wannan ba.
Well, as you wish. Ba zan takura maka ba, da ni ma bana so a takura min. Dare ya yanzu, ya kamata ka je ka samu ɗaki ɗaya a cikin ɗakunan gidan nan ka kwanta. Gobe da safe sai ka tafi. Wannan kuma lokaci?
Cikin daren nan ma.
Gari fa ya waye. Har na fita na je na dawo.
Yanzu ƙarfe 9:30.
Lallai na makara.
Wani asibiti ka mai da yaranka? Yaushe kuma ka mai da su?
Wannan wace irin rayuwa ce wannan haka ne? Wani irin shishigi ne wannan a cikin al'amarin mutum haka? Tun jiya kike ta bi na sai kin san wani abu da ya shafi rayuwa na. Ina ta kakkaucewa, ina ta kakkaucewa. Ni haka ne ne ne.
Me yasa kake min haka, Kamal? Me yasa baka so ka danganta da zuri'arka? Ka sani dalilin da yasa nake son kusanci da kai?
Ban sani ba. Amma dai kawai abin da na sani shine ba na son ki min shishigi a cikin al'amuran rayuwar iyalina. Saboda duk duniya banda mahaifiyata babu abin da nake haɗawa ne a gaskiya. Ni a cikin zuri'an nawa ne? Menene a ciki banda talauci? Ni ban taɓa tunanin ma zan zo in yi aiki irin wannan ba. Ban taɓa tunani ba, aka ce min zan yi zan ce ƙarya ne. Da ilimina da komai da karatuna. Na zo na kaskantar da kaina ina wannan aiki. Na tabbata da na tsaya na yi amfani da ilimina da yanzu ni ma ina watakila matsayin da ke.
Ka yi haƙuri. Babu namijin da na taɓa ba mu haƙuri a rayuwata. Babu kuma namijin da na taɓa mishi abu na san cewa ban kyauta ba sai a kanka.
Ki haƙuri. Amma kawai ba na so a tuna min wani abu na baƙin ciki da ya riga ya wuce nake ƙoƙarin manta da shi.
Kai zan ba haƙuri.
Alaikum salam.
Sun da aiki.
Ya sannu dai.
Kamal, ni ina so na tambaye ka. Wai ka yi karatu kuwa?
Na yi karatu, amma dai ban samu daman kammalawa duka ba.
Me yasa baka kammala ba? Ko baka so ka yi amfani da kwalinka wajen neman aiki ne?
Ina so, amma dai kawai yanayin ƙasar ne akwai matsaloli gaskiya. Sai dai kawai na tsira da aikin hannu, wato kanikanci.
Amma to me yasa baka nemi tallafi ba a wajen gwamnati?
Na nema. Na tura proposals duk inda nake tunanin zan iya samu, har bankuna, amma babu wani labari har yanzu.
Ni sunana na Khadija Gidado. Na taso cikin rayuwar jin daɗi, saboda ni kaɗai mahaifina ya haifa. Duk da mahaifiyata ta rasu, amma hakan bai sa na mance da ita ba. Na taso a cikin isa, iko, arziki, tunƙaho, fariya, girman kai. Duk da na san ina da hakan, amma ban san cewa rayuwa za ta iya canza min ba. Zan yi taka wanda nake so a sanda nake so, haka zan iya mulka wanda nake so a sanda nake so, haka kuma nake zagin wanda nake so a sanda nake so. Ashe akwai sanda rayuwa za ta haɗa ni da wani. Kai kaɗai ne namijin da nake jin tsoron fushinsa, ko kuma kai kaɗai ne namijin da ka faɗa min maganar da take cikin ranka baka ji tsorona ba ko shayina. Kai kaɗai ne baƙon namijin da na sani a iya mazaje. Don haka ya kamata mu yi aure in dai kana so na. Saboda kai kaɗai ne namijin da za ka iya bani umarni na bi. Zo mu je.
Iftila'i Allah ka yayewa. Iftila'i, iftila'i Allah ka yayewa.
Yafi ‘ya'yana ta ci mini amana, hawaye na zubdawa. Soyayya halitta ce, karkace min ba za ka ƙara ba. A zuciyata al'amurana kai na saka a gaba. Bartuna baya abin da ya shuɗe ba za a yi irin ta ba. Ga 'ya'yan baba daga yau kun na kokawa. Soyayya rayuwa ce, na yarda na amince. Matsa kusanci wanda ke ƙaunar ki nan hankali kwance. Ni da ke miyo zance, zuciyata ta huce. Ba abin da zance sai dai in godewa. Rashin sani ya fi dare duhu, haƙuri ka nuna min. Laifin da na yi shi a baya gare ka na zo ka yafe min. Wulaƙanci ba wasu sauci na yi shi ne domin rashin fahimta. Haƙuri ka ƙarawa. Duk ɗan adam ai ajizi ne, kar da ki ruɗewa. Laifin da kika mini a zuciyata ni na yi sharewa. Soyayya kin mini, halin ya mini tun da kin sauyawa. Kin zama tawa, hawaye na ki sharewa.
Za ku shiru ko sai na yanke muku kunnuwa?
Don Allah kar ka yanke mana kunne, abbanmu yana neman mu.
San yadda uwarsu take son su haka shi ma kake son su.
Ko shi baban naku ai bai fi mu son ku ba ko?
Wataƙila oga ba su san meye ƙudurinmu a kansu ba.
Ai ko ita uwarsu bata san dalilin da ya sa na ce ta amso mini su ba. Domin lokacin da na kalle ta tare da yaran sai na san tabbas idan na aure ta fataucin mu zai yi riba. Musamman idan muka shiga Togo da Chadi. Irin waɗannan 'yan mata kyawawa guda biyu zuƙa-zuƙa haka.
Oga, ya kamata mu ɗebi yaran mu tafi domin kar su bata mana lokaci. Ka san fa lokaci bai zai jiran mu sai dai mu jiran sa.
Kai ma ka faɗi gaskiya. Already ai na sanar da turawan da suke can cewa ina da wasu mata guda biyu zan kawo su, kuma wannan yin za mu yi deal mai tsoka wanda za mu yi. Saboda haka ba ni wuƙa ma in yi musu deal.
TJ, na yi nadama. Na yi dana sanin tarayyata da kai. Ban taɓa tsanan kaina da rayuwa ba sai yau. Ashe kai mugu ne, munafiki, azzalimi, maci amana mai safaran mata.
Habiba. Yau ke ce ke tsaye a gabana? Yau ke ce ke kirana da sunan da ya dace? Yau ke ce ke cewa kin yi nadama da kika kasance tare da ni? To bari in gaya muku. Ya kamata in tabbatar miki da kaɗan daga cikin hukunci. Saboda ba kya jin magana. Da kina jin magana, yanzu ba kya jin magana. Ya kamata ki fara jin magana.
Me kake nufi da ni? Kada ka manta. Na baka komai na rayuwata, na mallaka maka kaina domin ina son ka. Tijjani, kada ka yi min haka.
Na san kina so na. Ban aure ki dan ina son ki ba. Dama na aure ki ne dan saboda waɗannan yaran guda biyu. Kuma ko su da za a tambaye su, za su ba da shawara a kashe ki ba ma a yanke miki hukunci ba.
Wallahi yarana suna so da, kuma ni ma ina son su. Dukkan wulakancin da na yi musu don soyayyar ka ce.
Ni kunnen ki kawai zan yanke. Kin ga ai ban cuce ki ba ko?
Kai daidai. Kai daidai.
Na yanke mata kunne. Yes.
Kai daidai.
Ya kamata ku tashi mu tafi saboda muna da wani duk gaban mu.
An yanke kunnen uwarku.
Ummi, mu je mu buɗe momi. Ba za mu buɗe ta ba, bacin ba ta son mu. Ummi, kar ki manta fa. Dadi ya ce tana da matsayi mai girma a wurinmu, kuma ya ce duk abin da ta yi mana mu yi haƙuri, kar mu duba abubuwan baya. Kuma fa haka ne za mu shiga aljanna. Yauwa Ummi, taso mu je.
Iftila'i, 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 iftila'i ne.
Na shiga iftila'i yanzu ina son agaji, gashi ina ta Dan Allah ku gafarta mu. Dukkan laifin da na yi muku ku yafe mu. Na san na zalunce ku a baya. Amma na gane babban kuskure ne. Wallahi ba laifina ba ne. Duk cutar wanda na yi muku TJ ne yake sani. Ina son ku. Wallahi ina ƙaunar ku.
Me haka? Me haka? Me haka? Me haka? Me haka? Ina za ku je? Magana kina jina? Waye fito da waye buɗe? Waye buɗe ta fito? Ba za ku faɗa ba, waye ya buɗe? Waye buɗe? Okay.
You are under arrest. Shut up! Hands up! Shut up, my friend. Sit down. Sergeant, sit down. Arrest them. Sit down. Kusa. Arrest them, Sergeant.
Yes, sir. Yalla bai ai haka?
A jiki mu na wannan mutum ne ya je ce ka kawo mana gida.
Kai! Kai.
Na rainin wayo.
Kamal, wannan ne kamfanin da na faɗa maka.
Wani kamfani kenan?
Kamfanin ka mana.
Kamfani na kuma.
Tun da ka faɗa min cewa ka yi karatu, kuma na gane ƙwarancewanka akan abin da ka karanta. Wannan kamfanin a ajiye yake tun da na da ba a yi amfani da shi ba. Na gyara motoci ne tourist. Ana gyara motoci da su har a fita da su ƙasashen waje da sauran garuruwa. Don haka na ga ya kamata na maka albishir da shi.
Na gode ƙwarai da gaske. Amma maganar gaskiya shine ni ba zan karɓa ba, ke ma kin sani.
Na san za ka faɗi haka saboda tunanin abin da Habiba ta yi maka. Amma ni ko kaɗan na yi maka ne da zuciya ɗaya.
Na gode ƙwarai da gaske. Nana, idan da zai yiwu, da zan so a ce mun yi aure da ni da ke. Ina da buƙatan hakan.
Ta fi Momi son mu, za ki dinga dafa mana abinci da ba mu kulawa.
Da yardar Allah zan muku duk abin da kuke so. Insha Allah zan ba ku kulawa kuma zan muku duk abin da kuke so, zan ba ku jin daɗi tamkar mahaifiyarku.
Dadi, za ka aure ta?
Yau na ji kalaman da ban taɓa jin su ba a rayuwata. Yau na ji abin da ba zan taɓa mancewa da shi ba. Kamal, ina son ka da yawa kuma zan aure ka.